So, what do you have to tell us now concerning the recent incident that everybody should pack and leave the market before now to tomorrow?
To be sincere, we really feel bad because it touches us a lot. Because we have been burning money in this market, spending extra monies every blessed day. Even last week here, we paid for the council based on the neatness of the place. And we are even still building up some kind stores here. We are spending money every day. So it's not proper that we, sincerely speaking, we feel pain because we lose a lot of money. And I believe this situation will lead people to a bondage of they might hang themselves, they might go into suicide and kill themselves. Because many of our money, we have been putting many of our incomes here. So that's the pain I have.
Kuma dai kamar wata masifa ce mu idan hakan ta kasance a tattare da mu.
To yanzu idan kun tashi nan, in tashin yayi, ina za ku je?
Wannan kuma duk lamari ne wanda muka bar wa Allah sani.
Ci gaba da ɗauka.
Na Murtala Ɗafiru, wanda aka fi sani da Murtala Waye. Wannan al'amari sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Domin ba mu da abin da za mu ce sai dai mu kai kukanmu zuwa ga Allah. Shi ne wanda zai iya mana komai. Domin mu ba mu da abin da za mu iya ma kanmu face abin da ya iya mana. Yau safiyan yau muna ta kasuwancinmu, sai ga waɗansu mutane sun zo. Sai suka zo suna cewa wai yau yau ɗin nan ma ba a son ganin kowa cikin kasuwan nan, kowa ya kwashe kayan shi. Da ƙyar aka samu suka ba da notice na kwana 2 kacal, daga yau zuwa gobe jibi kowa ya tashi.
Daga ina wayannan mutane suke?
To, wasu dai na cewa daga ofis ɗin gwamnati, domin sun zo hada ciyaman na local government, har da shi aka zo.
Na Ahmed Bashir a Goma.
Kana da shago a nan?
Ina da shago a
Da ke nan shagon ka ne? Na'am.
Ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Muna cikin ƙalubale na yau yau an ka zo an ka same mu, an ka ba mu notice yadda za mu yi. Mun tsinci kanmu cikin halin hawa, saboda bai kamata a ce a zo a yi mana haka ba. Wancan lokaci ta gaba shekarar mu 3 da dawowa nan kasuwar, yanzu kuma ga shi ta ƙara faruwa a cikin wannan yanayi.
Yanzu idan kuka tashi wannan kasuwa, in magana ta tabbata, kuna da inda za ku koma?
Ba inda za mu koma.
To ina za ku?
Sai dai mu sake wata ira.
Gida za ku koma kenan?
Ko gida za mu koma.
My name is Abdul Yau. I came from Kano State. We no get anywhere wey go people. We no get. Some our people dey cry.